Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Da fatan 'yan uwa mata komai yana tafiya daidai kamar yadda aka saba. Kun ji muna tattaunawa kamar yadda muka ce dama ratse muka yi wannan satin, ratsen nan za mu ɗan yi kafin mu dawo cikin shirin gidan aure. To, mun tattauna kuma kun ji abin da malam yi bayani, an yi magana akan wato rashin sakaci da rashin killace yara. Wato sai a ce ai farin jini ne da su, duk abin da ya faru a ce farin jini. To, ban sani ba, watakila ko akwai abin da malam zai yi ƙara, sai mu tashi kuma akan tozarta haƙƙin ma'aurata a cikin wannan shirin. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, kaji
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, yau ba mu da doguwar shimfiɗa. Kawai dai abin da zan yi nima kishi an ce kumallon mata, to har da maza. Mu ma maza ya fama da iyali da fama da rayuwa, kullum sai ta jijanta wa mata wai ya fama da gida. To ni ma daga yau zan ce ya fama da iyali, ya fama da kula da iyali da rayuwar duniya. Wannan fita kujiba kujiban suna zaune mata a gida da 'ya'ya suna shan fanka da kallo, kuna nemo musu abinci. To Allah ya maza jagora. Allah ya ba su cin
Su ma matan ya ba su ikon yin abin da ya kamata.
Eh, to ai ni ma dai yanzu na jajanta wa maza yadda kike wa mata. Ko?
Eh.
To ai shi kenan.
Ai na ji ne kana ta kambama abun.
To sakaci da rashin killace 'ya'ya a nan muka tsaya. To yana ɗaya daga cikin bayan 'ya'ya ma har iyali. Sakacin da rashin killacewar yana jawo shi yake jefa wasu fitinonin da mu za mu jawo da kanmu kuma su zo su dame mu. Wallahi ni in shawara ce nakan ba mutane ko duk wanda ya tsayawa akan iyalinsa su taƙaice su ya killace su. Iyali kada mu dinga ɗauka mai tsauri ne ko mai takurawa ne, wallahi mai ƙaunar mu ne. Kada mu ɗauka wai wayanmu da gogewanmu wai ta kai ka shiga ko ina ka fita. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce mu. Shi ne mafi sani daga abin da yake muke gudanarwa yau da gobe. Shi ne mafi sani daga abin da za mu iya afkawa mun sani ko ba mu sani ba. Amma da ya tashi akan abin da ya shafi wannan abu da muke tattaunawa ɗan fyaɗe ko zina, cewa ya wala taqrabu zina. Mafiya yawan lokuta Allah in zai hana laifi cewa yake kada ku aikata kaza, kada ku aikata kaza, kada ku yi shirka, kada ku kashe ran da ba da haƙƙinta ba, kada ku yi duka wa'innan, wala taqtulun nafsa allati harama Allahu illa bil haqq. Kada ku kashe rai. Amma ita zina da Allah ya da tashi mana wa'azi a kanta sai aka fara ce mana wala taqrabu zina, do not approach unlawful sexual intercourses. Kada ko da wasa ku matsa kusa da zina, ba wai kada ku aikata ta ba. So da haka rashin killace 'ya'ya da wannan turo su da tabarruji da muka faɗa, kusantar ta titi ne, ko da an aiwatar ko ba a aiwatar ba, kayi makaruhi, kayi abin da Allah ya ce kada a yi. Wani ma zai iya ganin kayi haram, ka aikata haram, tunda abu Allah ne ya ce kada a kusanta. To da haka yana ɗaya daga haƙƙin iyaye da dabarun da za mu yi amfani gurin kauce wannan abubuwan da ake fara shine rage kusancin. Nephew ɗan ƙanina ne, uncle ne, wane ne, duka wannan makusantan idan mun zo suna ɗaya daga cikin vulnerable, wa'in suna ɗaya daga cikin suspect na farko wa'inda shaiɗan ya fi tasiri a cikinsu. Tunda mun faɗa ba kasafai wani stranger yake tsallakowa ya zo yi wa'innan abubuwan ba. Saboda haka mu kiyaye, ba wai ɓadanci ne da rashin saɓawa da rashin wai amincewa kowa ba. A'a, shari'a ka aikatar. In wani ma ya ja haushinka, rabu da shi ya ja haushinka, ya ji a banza. Abin da in dai kai abin da Allah yake so. Allah a ƙarashin ayar ya ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Lallai wannan kusantar abubuwan da zina, abubuwan da suke kusa da zina alfasha ne babba, kuma sannan hanya ce mafi muni, hanya ce mummuna, hanya ce wacce ba za ta kai ka ga abu na alheri ba.
Saboda haka mu killace 'ya'yanmu, mu killace matanmu, mu killace duka mai haƙƙi a kanmu. 'Ya'ya yanzu ba maganan mata kaɗai ake ba, maza da mata. Wallahi in kai haƙuri, in baka yi ba a hankali. Yaro ne ya zo ya gaya mu wai, Aunty Lami, wai da a daidaita sahu maza ake yaudarar su, da a daidaita sahu.
To.
Mafiya yawan wasu yaran da gansu ƙanana, za a ce sai ka zama ƙwaro, sai ka sha kaza ko sai ka aikata kaza. Wallahi yaron ɗaya daga cikinsu ya zo ya ce shi dai shaye-shaye zai yi, amma ba zai yadda da wasu abubuwan ba.
To.
Wallahi tallahi gangin suke kai, kana nan kina nan uwa kina gangama baki.
Sabo tumaki ɓallo jakai.
Haƙƙin uba ne duk wanda ɗanka zai mu'amala da shi, daga aboki da abokin hulɗa, ka zama kai ne lauyan ɗanka, ka zama kai ne lauyan ‘yarka. Dole sai ka san wancan ɗin wane ne kuma akan me ake yin mu'amala. Lokaci ya ƙure da za ka bar masu bambancin shekaru ko ka bar masu shekarun ma suna ciki kullum suna gina wani kusanci wanda zai iya haifar musu da wani abin da daga ƙarshe za ka zo kai da ka sani. Saboda haka killace ababen kiwonmu yana cikin wajibinmu. Ba ka da wurumi whatsoever da za ka bar abin da kake kiwata ya zama wai gashi nan, ya zama me ake cewa ne, ya zama kawai jani mu je gidan biki, ya zama too much available to everyone. Wallahi zai je ya watsa. Wallahi mafiya yau wannan ɗin da ake ba mu labari ya girme wa yaran, amma shine a cikinsu shine mai hanyar samun babur ɗin.
Amma sai an ginda sharuɗa.
Sai an sa yaro haka za a yadda kika san ana sa shi a cult, haka za a fara bashi daga shayi ne, a zuba abubuwa a ciki, a zuba haka. Shi yasa sai ka ga yaran wata in suna tafiya akan titi, kai mamakin wannan ɗan ƙaramin ya iya rashin kunya haka, ya tashi baya ganin girman kowa. Mafiya yawa wani baya cikin hayyacinsa. Wani an ɗora shi a wani titin da in ka zo uban baka isa ka ɓamɓare shi ba, kuma rashin killacewa da rashin da sakaci ya sa muka haka. Allah ya datar da mu.
Amin.
Abu na shida shine tozartar da haƙƙin ma'aurata. Daga cikin wata tattaunawa da muka yi can kwanan baya a wani guri daban, akwai tozartar da haƙƙin ma'aurata.
Ma'aurata.
Akwai mazajen da za ka zauna shi ka ji namiji, musamman mazaje masu ƙananan shekaru wanda 45 zuwa ƙasa. Akwai wanda in ya sa ƙafarsa zai tafi wani gurin, wani garin da sunan neman kuɗi ko wata buƙatar ta rayuwar duniya, ya wata shida. Ya wata shida bai waiwayi gidansa ba, wani fi ko a jikinsa.
Bai gida ba.
Ya tozartar da matarsa. Me ya saka shaiɗan ba zai zo ya riƙo da hannunta ba?
Sosai kuwa.
Wani yana da 'ya'ya mata ko maza sun ɗaga shekara 10, ka tozartar da su, ka sa ƙafa kai gaba. Anty Lami, ku ne iyaye da kuke yawan tarbiyya. Babanmu Kantaras tana cewa ɗan kana ma kula da shi ya ka cika.
Ya aka ƙare sosai kuwa.
To mu ma haka maza, matar ma wata kana sa mata idon ya ka cika.
Ka cika.
Wayarta kana duba da watai da watai chatin ya aka cika. Wallahi wata yarinya ta tashi, kin san me? Rage mata hanya tsohon saurayin to yayi a mota, ta fa ya aure tana da 'ya'ya uku.
A'a.
Tana kuma kai na har ƙofar gida.
Taɓi.
Dan 'yan sa ido.
Eh, su gani.
Eh, kada ka ajiye ni a baya su ga ashe rashin gaskiya na ƙunsa. Sun san in ka kai ni ƙofar gida kowa ya san kai ɗan uwanmu ne. A haka ya kai ta ƙofar gida suka gaisa da miji yayi gaba.
To.
Saboda shi ko mijin yana can, shi kuma wai bai damu ba, matar shi bai damu ba. Shi kawai harkar kasuwancinsa ko harkar wani rayuwa ne, ko shi ne ya saka a gaba.
Shi ya sa a gaba, ya tafi nemo musu abinci.
Ya tafi nemo saboda mu ne menene Abdul Baɗani.
Sarakan ci ba? Bumburu bayan ciki.
Yawa, bumburu bayan ciki. Muna rayuwa, wani malami ya ce me hikimar rayuwa? Kana rayuwa don ka ci abinci, kana cin abinci don ka rayu. Rayuwarka gaba ɗaya don ka nemi abinci kake.
Abinci. Lallai
Kuma kana cin abinci don ka rayu. Ka rayu don ka ci abinci, ka ci abinci don ka rayu, to me kai?
Ka ci abinci don ka rayu. Gaskiya.
Saboda haka dole sai mun sanya muka gurin rashin killace shi, gurin rashin tozarta haƙƙin ma'aurata. Akwai wani dattijo bayan mun yi tattauna muka ce za ka ga yadda muka faɗa a mu'amalan ma'aurata, mata a wajensu suna da expiring date. Mata kamar kayan satis ne za su tashi daga aiki.
Akwai ranar dai da za su yi.
Zai zama ita rayuwarta ta koma ta duniya da 'ya'yanta. Amma wata mu'amala ba burge ta za ta dinga yi ba. Sai cimaka ce ko yanayin inda mutum ya mace take zaune yake bambanta. To akwai wanda suke samun irin wannan gap ɗin na shekaru da mazansu.
Sai ya zama shi namiji shekarunsa sun fi daɗewa, wani sai ya kai shekara 60, 65, 70 yana da cikakkiyar buƙata da sha'awa. To sai ya zama ita ko matar tuni an baro ta bar harkar, ya fitan mata daga rai. Masifa da tashin hankali ya hana shi ya ƙara aure ko da talauci. To saboda haka yana zaune kuma kullum ana tura masa yara 'yan mata, wai jikokinsa ne suna wasa, wai su jika ne, wai jika da kaka. Ta tafi wannan ta je ta yi masa kaza, ta yi masa kaza, duk suna yi. Wallahi da muka yi tattaunawa doguwa ce, dattijon da ya je har gurin aiki ya je ya sama. Ya ce wallahi da mun san shi zai ce mun kama sunansa shi ne.
Shi ne.
Ya ce to inda Allah ya rufa mana asiri kan mu ya je FCE Kano, sai da ya je Kumbotso ya ce saboda an ce kwalejin ilimi ta tarayya.
Ba mu kama suna ba.
Ya ce ya mance an ce ta tarayya.
Tarayya.
Wallahi ya ce shaura kiris. Ya ce an jarabe shi, shedan kullum yana kamba mama. Ya ce alaƙarsa yanzu da matarsa bayan ta ba da kuɗin cefane, ya ce sun fi wata 11. Wata 11. Ya ce shi ko gashi an jarabe shi da buƙatar, ji yake kamar bai taɓa buƙatuwa fiye da yanzu ba. To yana ɗaya daga cikin tozartarwa. Muka tattauna shi, na gaya masa, na ce ba ta yi don wulaƙantarwa ba. Suna da lokaci. Akwai lokacin da in suka wuce, wallahi duk abin da suka yi maka tausayi ne da ƙoƙarin sauke haƙƙi. Ba ma lokaci ba, akwai yanayi ma. Wacce ma take kan ganiyan nata, akwai yanayin da in ta shiga zai zama duk abin da kai mata za ta ji in ka zo ma kamar wari kake. Irin ba warin hanci ba, akwai warin zuciya wanda in ka tsani mutum in ya zo gunka sai ka ji zuciyarka tana ta kumbura, kana jin haushinsa. Ba za ka gane ba yawanci, amma matan da muke magana in sun kai shekarun za su gane. Hankalinsu ya fi kwanciya idan mazajensu baya nan.
Ba sa nan.
Kuma ba mai faɗa ba ne, wani solo iyo ne ma. Ba faɗa zai ba komai ba, yanayin ne nata ya canja.
Kawai yanayin ne
Na gaya masa na cewa to ba wulaƙantarwa ba ne, canjin yanayi ne. Saboda haka in kana da iko ka ƙara aure. Saboda haka yana ɗaya daga wannan. Sannan akwai kuma in ka juya vice versa, akwai su ma mazan yadda muka fara faɗa, ko matashi ɗan shekara 45, shi wannan abun baya kansa sosai, duniyarsa ce. Shi yasa tafakurin fil amwal yana cikin shekarun alfahari da dukiya. Ni nawa ne, kuɗi nawa ne, eh kuɗi na ba wanda ya isa. Kamar yadda wata ta zo ta gaya mana, mijin to ya gaya mata saboda yana kuɗi, yana cewa shi fa yanzu duk duniya ba wanda ya isa ya sa shi ko ya hana shi.
Samarin nata a zahiri, a nan kuma fa.
Wallahi sun fi dubu.
Wane ɗari.
Site ga gurare nan da kawai in ta yi satin za ta shiga duk abin da take so na phonogram da akwai. Haka maza, wani dattijo fa a gurinmu kullum ni na ce wannan wayar da la'ili yake karanta ne, kullum yana nan ya kafa ido da waya kamar mai wankin GL. Yaro ya ƙafa katon gilas kamar mai wankin GL.
Tabɗijan.
Ashe kawai wai ya samu site ɗin da zai shiga ya ta kallon fina-finan batsa.
Masu budurwar zuciya.
Wallahi kuwa.
Budurwar zuciya.
To haka su ma matan, haka su ma 'yan maza. Yana ɗaya daga cikin kuma illolin social media, tallata abubuwa. Wani wawan zai zo ya ɗauki dabaru daga A zuwa Z, ya faɗi dabarun da aka yi na wani lalataccen ya amfani da wata yarinya. Zai ɗauka ai ya same ta, ya nema ta kaza, ya ba ta kaza, har sai da suka yi kaza. Zai ɗauko in detail.
Subhanallah.
Hakanan ga wai group fa, sai ki samu group ko na Facebook ko na WhatsApp, wai an buɗe ma group ɗin, wai an bashi wani suna shaƙatawa ko wani abu.
Haka dai.
An zauna kike ce mu al'ummar kamar dabbobi muke, ba mu da wani manufa a rayuwarmu daga cin abinci sai jima'i. Allah ya datar da mutu. Yana ɗaya daga abin da iyaye da masu haƙƙi za su yi akan abin da suke kiwata maganin wannan social media. Kai dabarun da za ka taƙaice amfani da shi da kuma lura da wanda ake. Sannan su ma matan da mazan, yana ɗaya daga abin da za ka yi ka sami yardar Allah kuma ka kiyaye kanka daga faɗawa irin wa'innan abubuwan shine ka taƙaita shiga social media. Wani malaminmu, Malam Mu'azzam Abiuki, ana maganar wa'innan kafafen sadarwa, wai ayyan suna taimaka ilimi, ya ce shi a fahimtarsa ba sa yi. Ya ce duk sanda ka shiga kana searching, kana nemo wani abu, wallahi Anty Lami kan ba za ka lura ba, za ka tafi wani abun daban. In ka shiga su YouTube ɗin su wane ne, a ƙasa gashi nan an ma talla da yawa, sai ka mance ma wani abun dole sai ya ɗau hankalinka.
Wani an ba shi wani caption mai jan hankali. Ya ce amma in ka ɗau littafi za ka karanta shi za ka karanta.
Sosai.
Amma ka tafi yanzu ko library ka shiga da littattafai 20,000, to ne aka karanta? In ba selection ne da kai kan ka shiga ba. So da haka yana ɗaya daga cikin abin da social media ta kawo mana, wanda kuma dole mu maza matasa da mata matasa sai mun taƙaita shigarsa, sai mun taƙaita mu'amala da shi idan muna so mu tsira, idan muna so mu tsira. Amma idan ba haka ba, za mu je mu saka kanmu a cikin ruɗani. Kada ka taɓa jin wai aini yanzu na yi wayan da zan iya mayyazewa, wai zan iya ware me ake cewa ne aya da tsakuwa, aini yanzu ko ina na tsinci kaina zan iya kiyaye kaina. Hamma bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Akwai hatsarurrukan da wallahi iya fatanka da addu'a ka shine Allah kai ya kai ka gun. Amma wallahi in ka je sai yana so a jikinka sai ka ɓata. To da haka yana mu kiyaye wayannan social media, kuma mu san a ciki fa kada wani yaro yana cewa wai ai mala'iku ba sa recording social media. Ƙarya ne.
Akwai wani abu a duniya.
Billahi azimu, network ɗin mala'iku ya fi na kowane social, ya fi na kowane network providers. Suna ji, ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun. Kuma bari in baka ma wani misali, in an je ranar alkiyama mutane za su ce mali hadal kitab la yagadiru sagiran wala kabira, wannan wani irin littafi ne wanda tari in kai sai dai aka rubuta. To wallahi social media mala'iku suna ciki, Allah yana gani, Allah yana ji, Allah ya zai mana hisabi da shi kuma yana madakata. Idan Allah ya kai mu gobe da yardar Allah sai mu tashi a na 8 da na 9 da yardar Allah.
Hankali ƙwarai Allah ya yarda. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan. Lamba dai da za a rubuto wasiƙa ita ce sa 43310744, 08143310744, wanda za a rubuto tambayoyi ko kuma ba da shawarwari. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito.